Mai sauraron labaru da rahotanni na zo muka kai tsaye daga nan gidan rediyo Vision mita 92.5 a zangon FM, kuma za ka iya sauraron mu a visionfm.ng. Yanzu kuma sai ɓangaren lafiya, inda aka yi kira ga al'umma da su dinga zuwa asibiti kan lokaci kafin cuta ta fi ƙarfinsu. Dr. Kamal Muhammad Bello, likitan ƙashi a asibitin Nasara da ke nan Kano, furta haka lokacin da yake gabatar da wata fira a nan gidan rediyo Vision. Dr. Kamal ya ce cutar suga da hawan jini da kuma cutar ƙiba na daga cikin abubuwan da suke haddasa cutar shanyewar ɓarin jiki wacce ke da nasaba da ƙwaƙwalwa. Dr. Kamal ya ƙara da cewa cutar shanyewar jiki ba a ɗaukar ta ta hanyar gado ko kuma daga wani mutum zuwa wani, musamman masu yin jinya.
Ƙwaƙwalwa jini ko kuma a samu toshewar wa'innan jijiyoyin da suke kai wa ƙwaƙwalwar jini. Aka samu toshewa, sai a samu ƙwayoyin halitta na ƙwaƙwalwa sun mutu. To mutuwar da za su yi, sai ki ga ɓangaren da yake da alhakin kula da shi a jiki sai ya samu matsala, tunda ƙwayoyin halittar da suke kula da shi a can ƙwaƙwalwa sun samu mutuwa. In ma fashewar jinin ne, duk inda ya taɓa ya samu suka mutu, to sai ya zamanto inda suke kula da shi a jikin mutum sai shi ma a ga ya samu matsala.
Ana gadon ciwon ko kuma ɗaukan shi ake yi?
Eh, shi wannan ciwo wani ba zai iya ɗauka a jikin wani ba, sabida non-communicable disease ne. Wannan wai dan mutum kana jinyarsa, wai a ce dan yana da cutar shanyewar ɓarin jiki a ce ka ɗauka, babu wannan a tsarin ilimin kimiyya. Amma mutum a cikin bayanan gadonsa zai iya ɗauko abubuwan da suke kawo cututtukan da suke kawo shi wannan yiwuwar samun shanyewar ɓarin jiki, kamar irin gadon abubuwan da suke kawo ciwon siga, gadon abubuwan da suke kawo hawan jini. To tunda hawan jini da ciwon siga da kuma gado na ƙiba shi ma, ƙiba da hawan jini da ciwon siga sukan jawo toshewa ko kuma ƙaruwar gudun jini a cikin magudanan jini. Idan toshewa aka samu, kamar yadda na yi muku bayani a baya, za a samu yunwa a cikin ƙwayoyin halitta na ƙwaƙwalwa, za su mutu. Idan kuma gudun jinin ne zai jawo ɓulli, sabida gudun da yake a cikin jijiyoyin jini, sai kuma ya fashe sai ya jawo. To kin ga kenan ba a wannan ba zai iya sa wannan ba wai dan kana jinyarsa, amma akan iya gado abubuwan da za su jawo cututtukan da za su jawo shanyewar ɓarin na matsalar ƙwaƙwalwa da za ta jawo shanyewar ɓarin jiki.
To ya ake kulawa da masu ciwon da kuma magance ta?
Babban abin da ake yi wa kulawa da waƴannan masu ciwon shi ne in aka sa suka zama medically stable, wato ya zamanto an kauda matsalar da ta jawo wannan stroke ɗin. In toshewa ce, an buɗe hanya, in fashewa ce, an zuƙe jinin da ya samu zuba a kan ƙwaƙwalwa, sai kuma a fara masa physiotherapy. Physiotherapy kuma za mu dinga koyawa, akwai wasu spare part na ƙwayoyin halitta da Allah ya sa a ƙwaƙwalwa wanda ake kira redundant cells, su za mu koya wa aikin da wa'incan wanda suka mutu suke yi, wanda zuwa gaba za su ɗauki aikin da wa'incan wanda suka mutu suke yi. To a hankali a hankali physiotherapy ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, ana yi, sai a ga mutum ya dawo yanda yake. Idan kuma sannan babban abin da nake ƙara ba da shawara wajen kula da waƴannan masu cuta ta shanyewar ɓarin jiki, duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a yaye musu damuwa. Domin kusan kaso mai yawa na cikin wanda suke samun wannan matsalar, damuwa ita ce babban abin da take ba su matsala. Domin suna ganin da suna tafiya, da suna ɗaga hannunsu, da suna yi wa kansu wanka, suna yi wa kansu komai, yanzu a ce sun daina rana ɗaya.
Likitan ƙashi kenan Dr. Kamal Muhammad Bello na asibitin Nasara da ke nan Kano. Yanzu kuma sai rahoton hutuba. A rahoton hutuba da wakilinmu Nura Rabiu ya ziyarci masallaci.